من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana na ƙarshen tafsir ɗin Ramadan na 2026. Mun gode wa Allah. Haka kuma mun gode wa malamanmu da suka ɗauki lokaci ba missing. Allah ya sa ba su missing ko ba, suka jajirce, suka zo a kan lokaci despite lettin mu da muke ta yi, amma kullum suna nan suna zaune suna jiran mu don su gaya mana kalmomin Alƙur'ani mai girma don mu taimaka wa kanmu da kanmu da zuriyanmu da kowa baki ɗaya. Malam, ba abun da za mu ce muku sai Allah ya saka da alheri, Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya sa mu ɗore muna yin haka. Kuma Allah dai ya sa duk karatuntukan da muka ji, Allah ya sa mu je mu yi amfani da shi. Haƙiƙa lallai mun samu karatuttuka sosai, musamman a wannan kwana biyu uku nan da suka wuce. Don ko shi aka tsaya ma ya ishe mu. Don haka mun gode, don haka mu koma mu je mu ɗabbaka, mu ga mun ɗabbaka abun da muka koya a nan. Sai kuma babban limaminmu, babanmu, yayanmu, Malam Khalid. Ba abun da za mu ce maka sai Allah ya saka da alheri. Saboda duk abun da muka nema, muke da buƙata, zai ga ya yi mana, ya yi solving mana, daga kan wuta, wutan nan da muke sha, fankan nan da muke sha, shi ya san yadda yake nemo mana yadda ake yi a yi sourcing abun. Don haka ba abun da za mu ce sai Allah ya saka da alheri malam. Allah ya biya, Allah ya ba da lafiya, Allah ya ja kwana. Ba abun da za mu ce. Kuma mu mata da aka yi tafsirin don mu, to Allah ya saka da alheri, don da ba mu zo ba tafsirin ba zai yiwu ba. Haƙiƙa lallai mun jajirce, saboda akwai wasu tun da aka fara har zuwa ƙarshe ko suna zuwa, kuma ba latti, ba matsala. To an gode sosai da zuwa. Allah ya sa kuma duk karatun da aka yi, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa, mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa, saboda shi ne amfanin zuwa karatu. Ba wai a zo a ji ba a tafi, kuma in ka je ka tafka wani abun kamar ma ba a taɓa zuwa makaranta ba. Kuma daga ƙarshe dai ina jan hankalin mata still mu yi ƙoƙari mu je makaranta, saboda akwai wasu abubuwa wallahi dole sai ka je makaranta kamun ka koya. Kun ga daga kan tsarkin nan, alwala, sallah, ba yanda za ka yi in baka zauna an koya maka ba ka ce ka iya. Dole sai an gaya maka, sai an koya maka, ka fahimta, ka tambaya, an baka ansa, ka tabbatar ka iya. Saboda wallahi jahilci, jahilci a gaban Allah ba uzuri ba ne. Ba wanda zai je bai iya sallah ba ya ce ya samu, yana da uzurin da zai gaya wa Allah. Don haka mu yi ƙoƙari mu koma makaranta, mu yi ƙoƙari mu koma makaranta, kuma mu yi ƙoƙari da tarbiyyan yaranmu. It's very, very important yanzu mu koya yaranmu sana'a tun suna ƙanana. Mu koya musu, mu dinga sa musu ido sosai, mu buɗe faka or avenue that in an ga ɗanka yana abun da bai da kyau, za a iya zuwa a gaya maka ka ɗau mataki. Ba wai kowa yana tsoro ya gaya maka ba, sai abu ya ɓaci. Saboda akwai wasu abubuwan tun suna kaɗan in an yi tackling ɗinsu, za a yi solving problem ɗin. Amma in abun ya yi nisa, wallahi ko ina za ka je ba zai yiwu ba. Don haka mu ɗan ba da avenue yanda za a iya gaya mana gaskiya. To mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma duk wanda muka ɓatawa rai ya yi haƙuri ya yafe mana.
Allah ya ƙara haɗa fuskokinmu wani Ramadan. Madalla.
Allahu Akbar.
To da muka yi daga 1 ga wata har zuwa yau 27, kusan babu wata magana da za mu faɗa a nan face maimaitawa ce. Abu na farko shine gaskiya abin da ya shafi tarbiyya, sai mun tashi tsaye. Kullum tarbiyyar mu ƙara lalacewa yake yi. Wannan mun yi ta yin magana a cikin karatu. Kuma dalilan lalata tarbiyyar nan suna da yawa, hanyoyin tarbiyyar nan kuma suna da yawa. Don haka mu yi ƙoƙari mu taimaka ma juna game da tarbiyyar 'ya'yanmu. Daga ciki abin da za ki taimaka mafi kashi shine ki dinga addu'an Allah ya 'ya'yan musulmi duk inda suke. To kin ga kin taimaka ma wata akan tarbiyya, ta yi Allah ya karɓi addu'anki, sai Allah ya taimake ta akan tarbiyyan 'ya'yanta su zama na ƙwarai. Na biyu, yawanci akan yi karatu sai ku ga amma ba a aiki da shi. Kamar yadda na ce, an maida addini yayi, ko tafsiri ko sallan tahajjud ko zuwa islamiyya ko wani neman karatun addini, an maida shi kamar yayi. To mu maida addini addini muke yi. Duk abin da za ki yi, ki yi ƙoƙari ki yi shi da gaske, ki yi shi tsakaninki da Allah. Sannan ayyukanmu na alkhairi da muke yi shi ma, kamar yadda na sha faɗi cewa yanzu riya ta yawa, komai sai an nuna a midiya. Mu ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, mu sanya ikhlasi, duk abin da za mu yi, mu yi shi don neman yardar Allah. Daga ƙarshe muna godiya gare ku da ku kuke zaruwa ku saurari tafsirin. Kamar yadda Amira ta ce, idan babu masu sauraro, masu karatu ba za su zauna su karantar ba. Allah ya saka muku da alheri da wannan ƙoƙari. Sadakoki da salloli da ayyuka da duk kuka yi a cikin watan nan, Allah ya karɓa. Sannan mukan miƙa godiya ta musamman ga shi malam da ya tashi, wanda shi ne yake jagorancin wannan masallaci da dukkan al'amura. Bai taɓa mana shishigi a cikin tafsirin nan yadda har za mu samu matsala mu ce an kasa gudanar da tafsiri ba. A wasu wuraren za ka ga babu wani cikakken 'yanci da za ka yi tafsirin yadda kake so. To muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Hakan nan su Amira, ba abin da za a ce a kansu. Su ko ba mu kira su ba, da an ce Amira kowa kawai za ka ga ta ɗaga ido ta yaka, mun san karatun. Akwai takardar da ake karantawa a nan, mu ba mu da ansa, sai dai mu ce ina Amira, mu mika mata, musamman in ya zamo aiki ne na taimako. To ba wai kawai a dinga cewa Amira kuna Allahu Akbar kuna gida kai ba. Ke ma ki yi ƙoƙari ki zama Amira. Abinda nake nuki, ki koyi da ita. Ina ta gane. Idan ka ga mutum yana aikin kirki, yana yi ne don ya samu aljanna. To akan aikin alheri su sahabbai suke tsere-tsere. Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Don haka muna addu'a Allah ya saka musu da ita da jama'anta da suke gudanar da ayyuka nan taimako da neman taimako dukka da waɗanda take aiki da su, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam Umar da yake tahowa tun daga Dutsen Alhaji kullum ya zo ya ja baki, shi ma muna addu'a Allah ya saka mishi da alheri. Ni ma da nake dan tahowa da kyar da kyar, Allah ya saka min da alheri. Abu na gaba shine mu ci gaba da addu'o'i kamar yadda na sha faɗi a cikin tafsirin nan. Gaskiya tsakani da Allah, ƙasarmu tana buƙatan addu'a matuka. Ɓangaren farko shine kun ga har yanzu maganan tsaron nan ba za mu ce ya gagara ba, mu ce an kiya ɗauki matakin a gama da shi, domin daman da manufa ake yin shi, mu ɗin ake hari, inda ba mu ake hari ba da yanzu an gama da shi. To kun ga ashe kenan ba abin da zai taimake mu sai addu'a. Mu yi ta addu'a mu samu tsaro a ƙasar nan, musamman abin da ya shafi ɓangaren arewacin ƙasar nan. Sannan addu'a ta biyu shine mu yi addu'a duk wanda ke nufanmu da sharri da addininmu da ɓangaren arewacin ƙasar nan da kuma ƙasar Najeriya gaba ɗayanta, duk wanda ke nufanta da sharri, Allah mai da sharrinsa a kansa. Mu yi ta yin wa'annan addu'o'i.
Addu'a ta uku, yanzu duniyan ta rikice. Rikicin duniyan kuma yana iya shafan kowa har ya zo kanmu, ko in ce ma ya fara zuwa. Yanzu kun ga sakamakon rikicin Iran da Amerika da Israel, yanzu kun ga Iran sun ɗan datse inda ake wucewa da mai, wannan ya sa har mai yana ɗan ƙaruwa ya ɗan sauka. Yanzu har nan ma da ake sayarwa a gidajen mai kun ga ya ƙaru. To kun ga idan musiban ta ci gaba ya zamo an samu wayannan matsaloli a duniya, to mai in yayi tsada a ko'ina, to zai zama na kuma duk kaya zai yi tsada, don kullum ana fakewa da mai ake amfani da shi a ɗauko kayan da za a ɗauka daga ko'ina. Jirgi zai kai kaya sai da mai, mota in zai kai kaya sai da mai. To in mai ya yi tsada a duniya, to shikenan kome kuma zai koma ya yi tsada. Ku ga kwanakin baya farkon karɓar mulkin Tinubu da ya cire subsidy, da abinci ya yi tsada, ku kalli mutane wahalan da suka sha. To Allah da hikimansa da addu'o'i da ake, Allah ya kawo saukin abun, abincin ya ɗan sauka, sai aka ɗan samu sauƙi. To idan aka ci gaba da wannan yaƙin da ake na duniya ɗin, to abubuwa za su koma yadda suke ne ko su fi haka. To wannan zai buƙatar da mu dole mu dage mu yi ta addu'a. Abu na gaba, kar ku dinga zama daga shekara sai shekara ku je tafsiri. Kowanne su nemi islamiyoyi a anguwarsu, ku dinga zuwa islamiyoyi waɗanda ba sa zuwa. Yanzu yawanci ana da rauni wajen zuwa karatun islamiyya. Ku yi ƙoƙari ku je islamiyoyi don ku koyi addini. Wannan tafsiri da ake yi ana ingiza mutane ne domin su tafi su nemi ilimin addini. Inda za ki yi ilimi, wasu tambayoyin da ake rubuta ba sai an rubuta su ba, a islamiyya za ki yi shi, za ki koya ki karanta. Sannan kusan bayan tafsiri da ake yi, ana yin muhadara duk Juma'a a nan masallaci na sama nan wajen mata. Don haka wasu ba su san ana yi ba, wasu kuma sun manta da ana yi, sun ma daina zuwa. Don haka bayan sallah galibi da sati 2 ake dawowa. Akwai malaman da suke gabatar da karatuttuka duk Juma'a daga ƙarfe 10 ina je zuwa 12 ko 10 zuwa 11:30. To ku ringa ƙoƙari kuna zuwa wannan muhadarar, domin akwai karantarwa, akwai tunatarwa a ciki. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi ayyukanmu. Muna tawassuli da wannan zama da muka yi na karatu, Allah ya karɓi ayyukan da muka yi gaba ɗaya a rayuwanmu, wanda muka yi a wannan watan shi ma Allah ya karɓa mana. Kurakuran da muka yi a baya, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Akwai mutane da dama suna buƙatan addu'o'inmu, wasu sukan rubuto, wasu su turo text a waya, wasu su kira su ce a saka su addu'a, wasu kuma ma ba su faɗa ba, amma mu mun san su, mun san sun cancanci mu musu addu'a. Duka muna sa su a cikin wannan addu'a. Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Allah ya gafarta mana zunubanmu, buƙatunmu na alheri Allah ya biya mana. Allah ya ba mu duk abin da yake ba bayansa na ƙwarai a cikin watan azumi, Allah ya ba mu. Allah ya sanya mu cikin ‘yantattu. Allah ya shirya mana ‘ya'yanmu da zuriyarmu. Wayanda iyayensu suka rasu, Allah ya gafarta musu. Wayanda suke raye da iyayensu, Allah ya raba su lafiya da iyayensu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. ‘Yan kasuwanmu, Allah ya sa albarka a kasuwancinsu. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya sa albarka a aikinsu. Malamanmu, Allah ya sanya albarka a karatuttukansu. ‘Ya'yanmu, Allah ya sanya albarka a karatuttukansu. Masu koyon sana'o'i, kamar yadda na faɗi, ku sassa ‘ya'yanku a sana'a, ku ƙara ƙoƙari ku sa su, su ma Allah ya sa albarka a sana'o'insu. Duk abin da muke nema, dukkanmu, duk wanda yake neman wani abu a wajen Allah, Allah ya bashi abun ba tare da wahala ba. Duk wanda yake tsoron wani sharri, wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah ya tsare mu gaba ɗaya daga sharrorin da muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya sa aljanna ta zama makoma gare mu. Allah ya sanya aljanna ta zama wuta. Allah ya tsare mu daga azaban kabari. Allah ya tsare mu daga azaban wuta. Allah ya tsare mu daga azaban wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم ارزقنا علما ينفعنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة.